Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke cikin littafin Wata Ƙaddarar. Yanzu kwa za mu ci gaba. Bayan an bata oxygen supplementary ne Dr. Kazim ya fara ƙoƙarin bata antihypertensive saboda a samu jininta ya yi ƙasa. A yayin da binciken likita ya nuna cewar mara lafiyan da ke ɗauke da cutar mutuwar ɓarin jiki akwai hawan jini a tare da shi ko damuwa mai girman gaske, abin da zai fara bashi shine antihypertensive kafin komai, saboda hakan zai taimaka wa hanyoyin jinin jikinsa wajen sanya jinin nasa ya dawo normal kafin zuwan wasu abubuwan, in ji Dr. Abdullahi Isa Abdu. Cikin ikon Allah kuwa jinin nata ya dawo normal tare da daidaituwar numfashinta. IV fluid Dr. Kazim ya fara ƙoƙarin bata, wanda ake yi wa laƙabi da general treatment. Sannan ya makala mata drip, suka tura ta zuwa wani babban ɗaki na musamman saboda nan nauyin baccin da ya kwashe ta sakamakon allurorin da Dr. Kazim ɗin ya yi mata. Masallaci su Hamid suka wuce suka yi sallar magariba, ba su fito ba har sai da suka yi sallar isha'i. Bayan sun idar ne suka fita zuwa masaukinsu na musamman wanda aka tanadar musu. Sannan aka kawo musu abinci iri-iri daban-daban gami da abin sha kala-kala. Tunda suka fara cin abincin, hankalin Abu Sadiq gabaki ɗaya baya tare da shi, duk yana ga Amira. Shi ya sa ma bai wani mai da hankali ga cin abincin sosai ba. Gani yake at any time za su iya rasa ta kamar yadda ta yi a farko. Duk abin da yake yi, Captain Hamid na lura da shi, kuma har ga Allah yana tausaya masa da irin halin da yake ciki game da kanwar tasa. Murmushi ya sannan ya ce, "Ka kwantar da hankalinka, journalist, insha Allah komai zai yi daidai." Da mamaki Abu Sadiq ya ce, "Ta yaya aka Captain Hamid ya san batun aiki na cikin sauƙi haka?" Dariya Hamid ya ce, "Bai kamata ka yi mamakin haka ba, tunda kai ɗin ɗan jarida ne kuma kai ɗin na jama'a ne. Ina bibiyar shirye-shiryenka a kafafen sada zumunta irin su Facebook, Twitter, Instagram da sauransu, kuma ina jin daɗin su sosai." Murmushi kawai Abu Sadiq ya yi, sannan ya mai da hankalinsa ga abincin da ke gabansa, sai faman juya cokalin da ke ciki yake yi ba tare da ya samu zarafin kanshi bakinsa ba. Ya ce, "Haka ne, Captain, amma wasu lokutan nakan shiga damuwa ba kaɗan ba a duk lokacin da na kalli halin da Amira ke ciki. All I know, kawai ni yanzu musulmi ne kuma mai imani. Dole ne na karɓi dukkan abin da ƙaddara za ta zo min da shi, mai kyau ko akasin haka." "Haka ne kam, wannan shine cikar imani, journalist." Captain ya faɗi hakan yayin da yake kai glass cup ɗin da ke ɗauke da lemo bakinsa. Shiru ne ya ɗan ratsa gurin, kasancewar dukkansu ba masu yawan surutu ba ne, sannan Hamid ya kalli Abu Sadiq ya ce, "Ya kamata ka kunna waya saboda kar gida su kira ka su kasa samun ka." Sai a lokacin Abu Sadiq ya tuna da cewar wayarsa wai a kashe yake, ya zaro kuma ya kunna. Yana kunnawa da 'yan mintuna kaɗan sai ga kiran Anti Jamila. Tun kafin ya magana ta ce, "Ya jikin nata, Abu Sadiq?" Murmushi ya mata sannan ya ce, "Da sauƙi sosai, don har ma ta samu bacci." Ajiyar zuciya ta sauke, sannan suka ɗan taɓa hira kaɗan har zai katse wayar, sai kuma ya ce, "Ki ce wa Asmi lallai ta koma gidanta, ban yadda ta kwana min a gidana ba." Bai jira cewar ta ba ya katse wayar yana murmushi. Washe gari tun da sanyin safiya Abu Sadiq ya farka cike da ɗaukin son ganin ƙanwar tasa. A daddafe ya bari suka yi breakfast, sannan suka yi wanka suka fito zuwa cikin asibitin. Tunda suka shigo ake sara musa har suka isa cikin asibitin. Direct office ɗin Dr. Kazim suka nufa, kasancewar shi ne akan case ɗin ciwon Amira, duk da cewar ba su da tabbas akan yana ciki ɗin ko kuwa baya nan. Murɗe handle ɗin ƙofar suka yi da sallama tare da kunna kai ciki. Zaune suka same shi da wani fayil a gabansa yana dubawa. Murmushi ya yi musu tare da nuna farin cikinsa na ganin Captain Hamid ɗin, ya ce, I can't remember when last na haɗu da kai a asibitin nan, Captain Manumfashi." Dariya Hamid ya sannan ya ce, "Oh, ai gari ni ina kira, duk da yanayin aiki na ya fi naka wahalar samun lokaci," ya faɗa yana zama kan kujerar da ke facing Dr. Kazim ɗin. Dariya suka yi gabaki ɗayansu, sannan Hamid ya ce, "Wannan abokina ne, sunan shi Abubakar Jikamshi." Sai a lokacin Dr. Kazim ya kalli Abu Sadiq sosai ya ce, "Kamar na san fuskarka." Murmushi masa sannan ya ce, "It may be." Nan dai suka shiga hira har kusan kimanin mintuna 10. Sannan Dr. Kazim ya ce, Dangane da ciwon Khadija, bincike na ya nuna min ciwon bata daɗe da samun ciwon ba. Sannan kuma akwai yiwuwar warkewarta cikin sauƙi ba tare da an sha wahala sosai ba. A yanzu haka, sakamakon juyewar da bakinta ya fara yi, za mu tura ta ɓangaren gashi, inda za ta dinga zuwa gashi har Allah ya sa ta koma normal. Dole ne ya kasance an tura ta ɓangaren physiotherapy. Amma yanzu haka ba wata matsala insha Allah, nan da zuwa wani lokaci za ta koma normal, sai dai ba lallai ta miƙe kamar yadda take da can ba. Amma insha Allah za mu yi bakin ƙoƙarinmu wajen ganin komai ya zo da sauƙi. Yanzu sai mu je ka ganta ko? Ya faɗa yana miƙewa. Bayan su suka bi lokaci guda suka fice daga ofis ɗin baki ɗaya. A natse suke takawa har suka isa ƙofar ɗakin, wanda ga baki ɗayanta glass ne, kana iya hango mutumin da ke ciki, haka kuma na ciki yana iya hango na waje. Kwance take bisa kyakkyawan gadon da ke ɗakin, wanda aka ƙawata da kayan laushi 'yan gaske. An sanya mata uniform ɗin marasa lafiya mai launin kalar pink. Sai kwasar bacci take yi, inda hannunta na dama aka makala mata drip yana sauka a hankali zuwa cikin jikinta. Ƙura mata idanu Abu Sadiq ya yi daga nesa yana kallon ta cikin gilas ɗin. Tausayinta na ƙara ratsa duk wata gaba ta jikinsa. Shi ma ta ɓangaren Hamid hakan ne, kallonta yake yi lokaci guda kuma tausayinta na ƙara ratsa duk wata gaba da ke jikinsa. Haka kawai yake jin yarinyar a ransa, wanda ya fi danganta hakan a muhalli na tausayi. Sosai zuciyarsa ke son sanin makasudin shigar ta wannan halin, wani ɓangare na zuciyarsa ya ayyana masa hakan. Ajiyar zuciya ya sauke mai nauyin gaske, sannan suka bar gurin sabida ba a ba su damar shiga ɗakin ba, ta waje kawai suka ganta sannan suka koma masaukinsu. Sosai hankalin Abu Sadiq ya kwanta saboda yadda ya ga ana samun ci gaba akan ciwon nata. Kullum suna zuwa gashi nan cikin asibitin, kuma tana shan magunguna, cikin ikon Allah bakin nata ya dawo daidai. Wasu lokutan ma har takan iya motsa yatsun kafarta, duk da cewa ba ta iya jan kafar sosai. Bayan kwana 2 da zuwansu ne Captain Hamid ya fara shirin komawa gida saboda ya tari daddynsu da zai dawo daga Amerika, bayan shafe dogon zango da ya kimanin shekara guda baya nan. Har airport Abu Sadiq ya raka shi sannan ya dawo gida. Ɗan zaman da suka yi da juna, sabo mai girma ya shiga tsakaninsu ba tare da su ɗin sun fahimci hakan ba. Sai bayan da rabuwa ta zo musu a sanadin tafiyar Hamid ɗin sannan kowannensu ya fahimci matsayin kowa. Cikin ikon Allah da hikimarsa, Hamid ya dawo gida lafiya cikin zumuɗi da son ganin mahaifin nasa. Sosai Suhana ta ji daɗin dawowarsa, ko babu komai za ta ji halin da bestinta ke ciki. Da gudu ta nufe shi ta rungume tana mai nuna farin cikinta game da dawowar tasa. Zaro ta yi daga jikinsa yana murmushi ya ce, "Ke da kike fushi da ni, why zaki mun oyoyo irin haka nan kamar zaki kayar da ni?" Turo baki ta yi still tana riƙe da shi ta ce, "Ai na yafe maka laifin da ka mun tun da akan bestie na ne." Taɓa baki ya yi sannan ya ce, "It's on your own, baby," sannan ya yi gaba tana biye da shi har suka isa cikin falon. Bai samu Mommy a falon ba, tana kicin tana shirya wa Daddy abinci kala-kala. Tsayawa Hamid ya yi daga bakin ƙofar kicin ɗin yana riƙe da kugun sai ce, "Hi Mom, na dawo," ya faɗa yana wani langabar da kai kamar zai sakin mata kuka. Banza ta yi masa kamar bata ji shi ba. Hakan ne ya ba shi tabbacin lallai Mom ɗin tana fushi da shi ne. Ƙarasawa ya har inda take sannan ya bata side hug ya ce, "I'm sorry, Mama, idan na yi wani abun ba daidai ba," ya faɗa yana kwantar da kansa bisa kafaɗinta, duk da cewar ya fi ta tsayi nesa ba kusa ba. Zaga jikinta Mom ta daga nasa sannan ta fuskance shi ta ce, "Me yasa za ka yi min ƙarya? Me yasa za ka ce min an kira ku ne a gurin aiki? Ba za ka faɗa min gaskiya ba sai da Suhana ta gaya min komai?" Shiru ya kansa a ƙasa sannan ya ce, "I'm sorry, Mom. Ban kasance a cikin jerin mutanen da komai suka yi sai sun gaya wa iyayensu ba. Musamman abin idan ya shafi taimako. Don Allah amma ki yi haƙuri, kin ji?" Ya faɗa yana kallonta ba tare da ya fata zarafin kallon tsakiyar ƙwayar idanunsa ba. Shiru Mommy ta yi tana jinjina girmama sanin ya kamata da halin dattako irin na Hamid ɗin. Idan har zai yi wa wani kyauta ko kuma alkhairi, baya taɓa bari wani nasa ya sani, shi yasa Mommy take girmama shi kuma take ji da shi. Allah ma shaida ne akan irin san da take wa Hamid a cikin zuciyarta. Murmushi ta yi a zahiri sannan ta ce, "Ai har abada Mommy's boy ba zai taɓa yi wa Mommy ba daidai ba, sai dai bisa rashin sani, don haka Mommy tana alfahari da kai yaron kirki," ta faɗa tana shafa kansa da murmushi kwance a saman fuskarta.
Dariya jin daɗi ya yi, sannan ya zare jikinsa daga nata ya ce, "I'm proud of you too, my mama," ya faɗa yana turo baki. Dariya Suhana ta yi, sannan ta turo baki ta ce, "Mom, ni baki alfahari da ni?" Dariya suka yi ga baki ɗayansu, sannan mom ta ce, "Dukkan ku ina alfahari da ku." Sai wajen ƙarfe 4 sannan mom ta gama shirya abin tarban mai gidan nata. A cewar ta wai ba za ta bari kowa ya taya ta yi masa abinci ba, ta fi so ta yi masa komai da hannunta. Dariya su Hajar da Aisha suka dinga yi mata, sannan suka shiga sallan magrib. Ƙarfe 6 daidai jirgin su Daddy ya sauka a babban birnin tarayya Abuja. Na suka fara gabatar da ayyukan da za su gabatar a Ministry of Finance da ke Abuja, sannan suka sake hawa jirgi zuwa garin Kanon Dabo. Ƙarfe 7 daidai a filin jirgi na Malam Aminu Kano ta yi wasu Alhaji Alkasim Malumfashi da shi da tawagarsa, sannan kowa ya kama gabansa suna masu begen gida tare da iyalansu. Tun daga nesa ya hangi Hamid da zugar ahalin nasa. Da wani irin mugun gudu Suhana, Hajar, Aisha suka nufi Daddy suka rungume shi. Suna masu farin cikin ganinsa. Hannunsu ya kama duka yana murmushi, sannan suka karasa inda Momi da Hamid ke tsaye. Kallon tsab Daddy ya yi wa Hamid, sannan ya ce, "Mommy's boy, wato yau ɗaya ma ba za ka iya barin mamanka ka zo gare ni ba ko?" Dariya Hamid ya yi sosai har sai da gefen fuskarsa ya lotsa, sannan ya ce, "Duk da hakan ina ji da Daddy na sosai fiye da zaton kowanne mahaluki, saboda duk matakin nasarar da na samu a rayuwa ba iya na momi na bane kawai, har da Daddy na a ciki," ya faɗa yana hugging ɗin Daddyn yana dariya. Shi ma Daddyn dariyar ya yi, sannan ya juya ga Momi ya ce, "Da kyau Hajiya Binta, lallai idan na tsaya wasa nan gaba komai na Hamid naki zai koma. Yanzu haka ma kalamansa ga baki ɗaya naki ne," ya faɗa yana kama hannayenta yana murmushi. Ita ma murmushin ta yi, sannan suka ɗunguma zuwa gida. A wannan rana Daddy ya ga tattali da kulawa a gurin ahalinsa, har sai da ya ji a jikinsa cewa tabbas duk wanda ya bar gida to fa gida ya bar shi, in ji 'yan magana. A haka suka yi dinner, kowa zuciyarsa fes da farin ciki. Nigerian Army Hospital, Abuja. Sosai Abu Sadiq ke kula da kanwar tasa, kuma alhamdulillah tana samun sauƙi sosai, don har tana iya magana yanzu, saɓanin a kwanakin baya da maganar ma ba ta samuwa. Duk ta bi ta taɓarɓare mata. Takan iya faɗar wasu abubuwan wayanda suka zame mata dole idan tana buƙata. Kusan kullum Hamid yakan kira su ya ji lafiyar su da kuma yanayin jikin nata. Har ma sukan gaisa da Suhana. Sai dai ko da wasa Abu Sadiq bai taɓa ba wa Amira sun yi magana ba, sai dai kawai ya ce mata jikin nata da sauƙi. Kuma ana samun ci gaba sosai. Zaune yake bakin gadon da Amira ke kai, ya zuba mata idanu, sai kwasan bacci take yi. A zahiri san ba ita yake kallo ba, tunani yake yi saboda hutun da ya ɗauka a ofis ya kusa karewa. Gashi kuma har yanzu jikin nata bai gama warwarewa ba. Goggo ce ta faɗo masa a rai, don haka da sauri ya zaro wayarsa ya shiga kiran wayarta. Zaune take a falo suna ɗan taɓa hira da Jamila, saboda tun bayan abin da ya faru bata koma Jikamshi ba. Alhaji Shaibu ne ya koma shi kaɗai washe gari saboda gurin aikinsa. Wayarta da ke gefenta ne ta ɗauki ruri tana neman agaji. A hanzarce Gwaggwa ta ɗauka ta kara a kunnenta da sallama cike da girmamawa. Abu Sadiq ya ce, "Gwaggwa, ina yini?" Gwaggwa ta washe baki ta ce, "Ina gajiya ubana, ya mai jikin?" Ta ƙara ji. Ya ce, "Da sauƙi sosai Gwaggo. Dama akan wata magana na kira mu tattauna da ke." Da kula Gwaggo ta ce, "Ina jin ka ubana, Allah ya sa mu ji alkhairi." Dama hutun da na ɗauka a gurin aiki ne, to saura kwana 2 hutun ya ƙare, shine na ce ko za ki zo ki zauna da ita kafin zuwa lokacin da za su sallame mu ga baki ɗaya. Dama Jamila na so in ce ta zo ta zauna tare da ita, to kuma sai na ga ya za a yi da batun yara kuma. Murmushi Gwaggo ta yi sannan ta ce, "Ina zai yiwu a ce Jamila ta zo tunda tana da ƙananan yara? Ai ba zai yiwu ba. Ni ɗin dai ya dace na zo ɗin, don haka kar ka damu, insha Allah ni ɗin zan zo na zauna da ita ɗin." Godiya ya dinga yi mata, sannan ta sanya masa albarka ya katse kiran. Bayan sun gama wayan ne Gwaggo take sanar da Anti Jamila yadda suka yi da Abu Sadiq ɗin. Murmushi Jamila ta yi sannan ta ce, "Hakan da kuka yanke shine daidai Gwaggo, fatan dai Allah ya bata lafiya ita ma Amiran ga baki ɗaya." Da amin Gwaggo ta amsa, sannan hirar tasu ta dasa aya. Bayan ta farka daga baccin, shiru ta yi ba tare da ta buɗe idanunta ba. Nan da na rayuwarta ta baya ta shiga dawo mata, musamman alakarta da Ahmad wadda suka gina ta da tubalin toka. Lallai ta aikata kuskure mafi girma a rayuwarta wanda ba za ta taɓa daina da ta sanin aikata shi.
Har zuwa ƙarshen rayuwarta. A yanzu ba ta da abin da ya mata saura na mutunci da kunya a cikin rayuwarta ta ɓangaren budurci. Yanzu wani ido za ta kalli mijin da Allah ya rubuta mata a zanen ƙaddararta da shi? Hakika zai ci gaba da zarginta akan cewa ita ɗin karuwa ce ko kuma mai bin maza a titi. Kanta ne ya sara mata a lokacin da ta tuna irin katoɓarar da ta aikata akan mutumin da bai san darajar ƙauna da halacci a rayuwa ba. Da a ce ya san me ake kira da ƙarfin ƙauna, wallahi da bai yi amfani da hakan ya zalunce ta ba. Ya batta da iya ƙaryar soyayyen ma da ya mata mana, wannan kaɗai ma ya isa, ba sai ya haɗa da keta alfarman mutuncinta. Hawaye ne ya shiga zubo mata lokacin da bata yi zaton hakan ba ko tsammani. Ajiyar zuciya ta sauke mai nauyin gaske ba tare da hawayen sun daina zubowa a idonta. Sohana ce ta faɗo mata a karo mara adadi a rayuwarta, musamman shawarwarin da ta dinga bata. Da a ce ta yi amfani da su, wataƙila ƙaddara da bata zo mata a haka ba. Shafa kanta ta ji an yi wanda take da tabbacin Abu Sadiq ne, amma sam ta ki buɗe idanunta ta kalle shi saboda ba za ta iya aikata hakan ba, kunyarsa take ji. Murmushi ya saki mai sauti sannan ya ce, "Da alama wannan ƙanwar tawa kukan farin cikin samun lafiya take yi, wanda har hakan ya kasa boyuwa a saman kyakkyawar fuskarta," ya faɗa yana jan hancinta, fuskarsa ɗauke da murmushi. Shiru ta yi masa still ta ki buɗe idanun nata. A haka har ya gaji da magana ya fita daga ɗakin ba tare da ta yi magana ba, don ba ta da niyyar yi. Washe gari da sassafe masu aikin kai ta gashi suka zo suka ɗauke ta, ba su dawo ba sai wajen ƙarfe 10 safe sannan suka dawo da ita. Zuwa yanzu kam sauƙi ya samu sosai don har tana iya tsayawa a kan ƙafafunta, sai dai ba ta iya ɗaga ƙafar ko kaɗan saboda nauyin da suka yi mata, sakamakon gazawar da jijiyoyin jininta suka yi daga ƙafar nata zuwa ƙwaƙwalwarta. Da kansa Dr. Kazim kan zo ɗakin ya mata hira, yana mai ƙara bata ƙarfin gwiwar ta yadda za ta ƙwarara jikinta har jijiyoyin nata su sake don kansu. Da taimakon magungunan da take sha ne a haka dai abubuwa suka dinga tafiya, kuma jikin na ƙara samun sauƙi. Lokacin da Abu Sadiq ya sanar da Amira zuwan Gwaggo, ta yi farin ciki sosai da zuwan nata har hakan ya gaza ɓoyuwa a saman fuskarta. Sai wajen yamma likis sannan ta iso asibitin, kasancewar an sanar da masu ruwa da tsaki na asibitin zuwan nata, kasancewar ba a shiga sai an san da zuwan mutum. Abinku da al'amari na masu yunifom, ba a yi musu al'amari gaba gadi. Ko da ta ƙaraso cikin ɗakin da Amiran take so, sai ta bayyana godiyarta ga Allah mabuwayin sarki da ya kawo sauyi a cikin lamarin Amirar ta hanyar huwace mata lafiya cikin sauƙi. Da saurinta ta isa ga Amira wadda ke cin ayaba, ta rungume ta har da ƙwallarta ta ciki. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade